Batun da ya shafi maganar samun nasarar da Ahmad Muhammad Makarfi ya samu a kotun kolin ƙasar nan na ci gaba ɗaukar hankalin 'yan siyasa a Najeriya. A halin yanzu an yi tsohon shugaban jam'iyyar PDP Ali Modu Sheriff ya taya shi murna, ya ce kuma za su ɗauki irin matakin da suke ganin cewa za su ɗauka, amma fa nan ba da jimawa ba, domin sai sun riga sun bashi abubuwan da ake ganin cewa an karanta ne kuma an ɗauki hujjoji a kansu da ita kotun kolin ta yanke hukunci a kai. Shin koyaushe zai bada kai bori ya hau? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun dakatar wannan da hukumar zaɓe zama kanta ƙasa ta yi na magana kiran yin za a yi wa Dino Melaye, waɗansu na kallon cewa akwai sauri na akaba, domin abubuwa sun fara tafiya yadda ya kamata, ko da ƙarshe kotu ta ce a tsaya a yadda ake. To ko yaushe ne za a matsa ko za a yi baya ne, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Tahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 137 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya yi ganawar sirri da shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara da wasu manyan 'yan majalisar. Wata majiya ta ce ganawar ta gudana ne a gidan Osinbajo na Aguda da ke fadar shugaban ƙasa ranar Alhamis da ta gabata da misalin ƙarfe 10 na dare. Ganawar, wadda ake ganin tana da alaƙa da buƙatar ganin an ɗinke barkar da ke tsakanin ɓangaren majalisun dokoki da na zartarwa, ta samu halartar wasu hadiman shugaban ƙasa da suka mara wa mukaddashin shugaban ƙasa baya. Idan dai za a yi tunawa, 'yan majalisar wakilai sun ba Osinbajo wa'adin kwanaki 7 ya rantsar da sababbin ministoci biyu da aka tantance, yayin da majalisar dattawa ta yi barazanar dakatar da duk wasu naɗaɗɗen da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari za ta yi har sai an kori shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Ibrahim Magu. Shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara ya ce matuƙar ana son sauya Najeriya sai an canza kundin tsarin mulki na shekara ta 1999. Dogara ya bayyana haka ne a wata zantawa da ya da manema labarai a ranar Larabar da ta gabata, inda ya ce majalisar dattawa ba za ta kawo tangarɗa wajen canza kundin tsarin mulkin ba, sai dai ya ce babban aiki ne da ke buƙatar a bi shi a hankali. Ya ce majalisar dokokin Najeriya a shirye suke domin ganin an canza kundin tsarin mulkin matuƙar an samu amincewar al'ummar ƙasa. An dai fara tattaunawa akan batun canza kundin tsarin mulki a lokacin da shugaban alƙalan Najeriya Walter Onnoghen ya gabatar da tsare-tsare a gaban majalisar dattawa. Tsare-tsaren da ya gabatar kuwa sun hada da canjin shekarun ajiye aiki da rage lokacin da ake ɗauka ana gudanar da shari'a a kotuna da kuma sauran tsare-tsare da suka danganci gudanar da shari'a a Najeriya. Hukumar yaƙi da almundahana da ayyukan zamba ICPC ta kama wani mutum mai suna Abubakar Sani Chindo tare da gurfanar da shi a gaban kotu bisa laifin ba da rahoton ƙarya akan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo. Ana dai zargin Chindo ne da yi wa Namadi Sambo cinne, inda ya sanar da cewa Namadi Sambo ya jibge makudan kuɗaɗe a wani gidansa da ke Kaduna. Sai dai wanda ake zargin ya musanta laifin da ake tuhumarsa a kai, amma duk da haka alƙalin kotu mai shari'a MT Aliyu bai ba da belinsa ba. Ana dai sa ran cewa idan laifin da ake tuhumar Chindo da shi ya tabbata a kansa, zai iya fuskantar hukuncin zama a gidan yari na tsawon shekaru 10. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Sanata Ahmad Makarfi ya kaddamar da shirin yin afuwa ga duk 'ya'yan jam'iyyar da ke da hannu a rikicin shugabancin da ya ɗauki sama da shekara ɗaya ana fafatawa. Makarfi ya bayyana haka ne yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai dangane da matsayin abokin hamayyar Sanata Ali Modu Sheriff. Sai dai mai magana da yawun jam'iyyar PDP Dayo Ayeye ya ce bayan afuwa ga waɗanda suka aikata laifuffuka a baya, jam'iyyar ba za ta sake yafe wa duk wanda ya sake haddasa rikici ko makirci a tsakanin jam'iyyar nan gaba ba. Sanata Ahmad Makarfi ya buƙaci ɗaukacin 'yan jam'iyyar PDP kowa ya koma cikin hayyacinsa domin a gudu tare a tsira tare. 'Yan ƙungiyar matasan kabilar Ijo sun yi barazanar mamaye majalisar dokoki ta tarayya bisa zargin cewa 'yan majalisa suna yawan tozarta tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwar shugaban ta Owolabi ya raba wa manema labarai a garin Asaba na jihar Delta. Matasan da sun yi gargaɗin cewa idan majalisar dokoki ta nace akan cewa sai Jonathan ya gurfana a gabanta, to lalle za su mamaye harabar majalisar. A cewar matasan, ya zama wajibi a bi ka'ida idan za a gayyaci Jonathan, domin a cewar su shi ba ƙaramin mutum ba ne a faɗin Najeriya. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi ta ce za a tura jami'an 'yan sanda 5,000 domin ba da tsaro yayin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar da za a yi ranar 17 ga watan Yuli na shekara ta 2017. Mai magana da yawun hukumar DSP Mustapha Suleiman ya bayyana wa manema labarai haka a birnin Kebbi. Ya ce 'yan sanda a shirye suke su haɗa kai da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da kyautatuwar zaɓen. Ya ce za a hana zirga-zirga daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma a ranar zaɓen, kuma ya shawarci jama'a su kasance masu bin wannan doka. DSP Mustapha ya kuma ba da tabbacin cewa 'yan sanda da sauran jami'an tsaro za su tabbatar da cikakken tsaro domin jama'a su samu damar yin zaɓe a cikin aminci tare da magance kowace irin barazanar da ka iya tasowa. Barazanar
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkan mu da haka, barkan mu da sake saduwa da kai. Fagen siyasar Najeriya, a iya cewa a yanzu haka an riga an buɗe sabon shafi, musamman dai kan batun da ya shafi maganar adawa a Najeriya. Yanzu haka 'ya'yan jam'iyyar PDP na ci gaba da bugun ƙirji wajen ganin cewa za su tunkari jam'iyyar APC a kowane ɓangare domin tunkarar zaɓukan da ke tafiya a halin yanzu.
Sun ce za su tsaya ne tsayin daka wajen ganin cewa sun lura da irin ayyukan jam'iyyar APC ke ci gaba da yi tun da farko. Dama abin da ya dan ja musu tsaiko shine wannan shari'ar da ake ta yi, amma tun da yanzu sun riga sun samu kansu, za su ci gaba da yin adawa mai tsafta mai da jam'iyyar APC. 'Ya'yan jam'iyyar APC na kallon cewa akwai abubuwa da dama da ke damun jam'iyyar APC, a don haka za su yi amfani da wannan damar domin ganin cewa sun ci lagon jam'iyyar APC a zaɓuka, musamman dai zaɓukan shekara ta 2019. Shin ko hakan zai yiwu na ƙalubalantar jam'iyyar APC a shekara ta 2019? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. An ji tsohon shugaban jam'iyyar PDP Ali Modu Sheriff na taya shi Ahmadu Muhammad Makarfi murna kan wannan nasara da ya samu. Sai dai ya ce ba zai ci uffan ba har yanzu sai dai yanzu sun riga sun kawo takardu tare da irin kwafin shari'ar da aka riga aka yi domin yi nazari a kansu, kuma ya ɗauki matakin da yake ganin cewa zai ɗauki mataki a kai. Shin wani irin mataki Ali Modu Sheriff zai ɗauka? Zai bar jam'iyyar PDP ne tun da ya riga ya sha ƙasa, ko kuwa zai mika hannu ne domin a aiki tare a cikin jam'iyyar PDP ya bi Ahmad Muhammad Makarfi? Domin tun a wancan lokaci an ji Ali Modu Sheriff ɗin na cewa dukkanin abin da hukuncin kotu yanke to shi ba zai karɓa tsakaninsa da Allah. Yanzu abin jira a gani shine lokacin da ake tunanin cewa shi Ali Modu Sheriff ɗin zai mika hannu ga Ahmad Makarfi ne ko a'a, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Batun da ya shafi maganar kiranyen nan da ake ci gaba da yi, wanda aka ce yana a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, to yanzu haka dai hukumar zaɓe ta dakatar da maganar kiranyen da ake neman yi wa ɗan majalisar dattawan nan daga jihar Kogi, Dino Melaye, domin akwai magana da ta shafi maganar kotu, kuma kotun ta ce a tsaya a yadda ake. Shin menene ake nufi cewa tsaya a yadda ake game da maganar kotun Dino Melaye? Shin kiran yadda za a yi wa Dino Melaye ya sha ruwa kenan? Shin waɗancan takardun da aka riga aka kawo, musamman waɗanda aka ce mutanen mazaɓarsa ne suka riga suka cike wannan, shin sun tashi kenan a tutar babu, ko a'a akwai waɗansu abubuwa da ake ganin cewa za a yi a nan gaba domin a ci gaba da wannan ƙoƙarin yin kiran nashi? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka, domin siyasar Najeriya ba iya cewa ga irin abin da zai faru a nan gaba. To ko ma dai me zai faru, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Wani jigo a cikin jam'iyyar PDP daga arewa maso yammacin ƙasar nan, Alhaji Yusuf Dingyadi, ya ce batun da shafi adawa, jam'iyyar PDP tana nan daram kuma za ta yi adawa har zuwa lokacin shekara ta 2019. Ya ce abin da ya rage wa jam'iyyar PDP shi ta ɗinke gidanta, ta haɗa kan 'ya'yanta, kuma ta tabbatar da cewa waɗanda aka riga aka saba wa an jawo su a jika domin ta tunkari jam'iyyar APC a dukkanin zaɓukan za su zo a nan gaba.
Wato in ka kalla yadda PDP take a tsawon da aka fito shekaru 16 zuwa yanzu, jam'iyyar PDP jam'iyya ce da babu wanda zai iya bugun gaba ya ce shi ya mallake ta, domin abubuwa ne waɗanda ya kamata ka gano tun farko. Jam'iyyar APC ta shigo ta lalata wannan jam'iyyar da niyyar a samu saɓani domin a rasa adawa Najeriya. To Allah kuma ya taimaka, wannan hukunci na kotun koli yanzu zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, zai ƙara mana ƙoƙari domin mu mai da himma wajen yaƙi da abin da zai maido da daraja da kiman Najeriya da kuma zama masu adawa da duk wani shiri wanda gwamnati ko ake yi wanda bai shafi ci gaba da samun matalaka fa'ida ba. Za mu yi ƙoƙari mu yi adawa kuma ta gaskiya domin gyara zaman gwamnatin Najeriya ta jam'iyyar APC, domin samar da romo da kuma tabbatar da cewar 'yan Najeriya sun kurbi abin da aka yi musu alkawari na samun ingantaccen demokradiyya da zaman lafiya ga ƙasa.
Kana ganin kun shirya ma wannan adawan a daidai wannan lokaci?
Ai wanda ya san jam'iyyar PDP ba wani maganar shiri ba ne. Dama wanda ya saba zuwa gona ba a ce mashi wai ya shirya da fartanyarsa ko abin da zai yi aiki. Ai mu a kowace cikin kwanan shiri muke. Mu a kullum abin da muke so yadda talaka zai amfana, yadda talaka zai more. Ai amfani da farfaganda da coge da ƙarya cewar mu muka haddasa rikici, mu muka haddasa duk waɗannan abubuwan da ake faɗi, ba wanda aka fasa, ba wanda ba a yi. Amma saboda matsala ta farfaganda da ƙarerakin da ake yi, an rufe mu 'yan Najeriya idanuwansu. Yanzu in ka duba, ai abin kunya ne a ce yau kusan shekara 2 da 'yan watanni gwamnatin jam'iyyar APC, amma ba wani abu da za a ɗaga yatsa a ce an samar na ci gaba da samar da zaman lafiya ga 'yan Najeriya baki ɗaya. In ka ce ka samu zaman lafiya a yankin Boko Haram, to shi kuma sha'anin yunwa da kuma kasawa 'yan Najeriya, rashin aiki, komai ya lalace. Duk da 'yan dalar nan, yanzu ka dibi aikin haji, a lokacin mu ba haka ake zuwa aikin haji ba, kuɗin da ake tsula da sauransu. Duk waɗannan abubuwan da iya Ubangiji ƙarƙashin jagorancin Sanato Ahmed Makarfi za mu karɓi mulki insha Allah shekara ta 2019.
Wasu na ganin cewa da sauran rana aka ba dangane da rikicin jam'iyyar PDP, sakamakon an ji ɗaya ɓangaren Sanata Ali Modu Sheriff ya fito ya ba da sanarwa akan cewa wannan hukuncin da aka yanke abin ya zo mai da mamaki, amma zai fidda nashi sanarwar tukunna. Ba ganin kamar yadda masu wasu hasasin shi cewa tabbas da kwai sauran rana aka ba?
Ba wata rina ba kuma kaba, duk an haɗe wuri ɗaya. Abin da nake gaya maka, daga hukuncin kotun koli, kotu ce ta daga rita sai Allah ya isa, ba abin da za ka yi. Kuma wannan maganar da wasu ke, duk masu Tunanin da za a ba Modu Sheriff ne su yi kuwa su kama kiran jam'iyyar PDP ta Boko Haram. Inda aka fito da an kai magana kana dan PDP, sai a ce wani ɓangare, Modu Sheriff ko Makarfi. To yau kuma an ga an samu zaman lafiya, an samu haɗin kai, an zama ɗaya. Kuma kaga an kirkiro da wata yaudara da coge da farfaganda kuma a ce Modu Sheriff bai da ba. To Modu Sheriff bai da ba, ina zai kai ƙara kuma? Ai yanzu abin da muke ƙoƙarin yanzu shine hanyoyin maido da hankali wajen sulhu. Waɗanda suka tafi a yi ƙoƙari su dawo, waɗanda suke da wani ƙorafi akan matsalar jam'iyya a yi ƙoƙari a haɗa kansu, a ga yadda za a samu fahimtar juna domin jam'iyyar PDP ta a jihohi da ƙananan hukumomi. Duk abin da aka yi kenan.
Wani jigo kenan a cikin jam'iyyar PDP daga arewa maso yammacin ƙasar nan, Alhaji Yusuf Dingyadi, ke bugun ƙirji cewa jam'iyyar PDP za ta yi adawa mai tsafta, musamman ne da jam'iyya mai ci, jam'iyyar APC. Batun da ya shafi maganar jam'iyyar APC a jihar Kaduna na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a, musamman da waɗanda ake ganin yayan jam'iyyar APC ne wanda suke kiran kansu APC a aƙida a jihar. Wani ɗan jam'iyyar APC, Abdullahi Lema, ya ce batun da ya shafi maganar jam'iyyar PDP su ba sa jin ta a jihar Kaduna, domin sun riga sun shirya, kuma jam'iyyar PDP ta riga ta suma. A don haka sun riga sun yi adawa, sun san irin lagon da za su yi na jam'iyyar PDP. Ya kuma ce jam'iyyar APC a ƙida a jihar Kaduna ita ba za ta kai labari ba.
Mun shirya musu cikin iko Ubangiji. Ai gwamnatin nan namu tun da aka kafa ta, ta zo da nazarinta ne, kuma tana shirye-shirye akan fuskantar irin waɗannan adawoyin da za su taso zuwa gaba. Saboda haka a shirye muke da mu kare cikin iko Ubangiji. Kuma ai shi ma kanshi Makarfin ba wai zai riƙe ta ba ne har illa ma sha Allah. Zai riƙe PDP ne na tsawon kusan wata 3 ko wata 2 da rabi, ya maida musu da abinsu, ya dawo Kaduna ya zauna ya ci gaba da kallon irin siyasar da muke. Yau mu Allah ya ba mu dama, mu Allah ya ba mu mulkin jihar Kaduna cikin iko Ubangiji. Kuma mun yi adawan nan a baya, mun san yadda adawan nan take. Saboda haka ba za mu kwanta mai bacci ba, dole za mu tsaya, za mu ci gaba da yi ma abin da al'umma suke so a cikin jihar nan. Ko ba komi ina ce abin da al'umma ke so shine kamar samar da ruwan sha, kamar kula da harkar lafiya, kamar kula da harkar ilimi, kamar waɗannan ayyuka da mai girma gwamna Malam Nasir Ahmed El Rufai ya ɗauko, wanda al'umma suna cikin gari amma ba su san me ake a cikin wannan dajin ba. Mutum ya je ya gani yadda aka maida kamfanin Olam a can garin Dutse wajen Cikun. Mutum ya je ya ga yadda ake aiki a kamfanin nan ba dare ba rana. Mutum kuma ya tafi ya je ga gonar dankalin Turawa wanda za a yi fahari da ita ba ma a Kaduna ba, a arewa gaba ɗaya, tana nan ta yi koriya shar. Miliyoyin naira, miliyoyin daloli aka kashe a wannan gurin cikin iko Ubangiji. Mutane su jira su gani.
Abdullahi Lema, ka ce kun shirya ma adawa da jam'iyyar PDP za ta yi muku. Wani zai iya cewa wani irin shiri kuka yi?
A'a, ai shiri ni sai in fito in gaya maka irin shirin da muka yi. Ai gwamnati ba ta fitowa ta faɗi shirinta kafin ce na yi, amma a jira a gani. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi.
Amma wani zai iya cewa ga irin adawar da jam'iyyar APC take fuskanta na cikin gida a nan jihar Kaduna, kun kasa magance wannan adawar. To ya za a yi kuma har ku magance jam'iyyar, ku magance adawa da jam'iyyar adawa, wato jam'iyyar PDP ma za ta yi muku?
Mu ba mu yi adawa da gwamnatin baya ba? Ai mun yi adawa da gwamnatin baya, kuma mu ma dole a yi mana adawa. Sai dai adawan da ake yi, idan mutum zai yi adawa na adalci, kada a samu mutane kamar irin su Labo wanda suke cewa a 100% ba a yi komi ba, ko mutane irin su mataimaki Tom Yashi masu kiran kansu APC aƙida, wanda ya yi kwamishina na education a jihar nan, amma ya bari makarantun karamar hukumar Kajuru kamar an ci su da yaƙi cikin iko Ubangiji. Sai da mai girma Malam Nasir Ahmed El Rufai ya zo ya sabunta waɗannan makarantu cikin iko Ubangiji. Da in kana tafiya da kasuwan Magani har zuwa Idon kan babban titin nan, ka duba ga yadda Malam Nasir Ahmed El Rufai ya mai da wannan makarantun. Suna da gada da ta shiga Kajuru cikin iko Ubangiji. Gadan nan sai mota ɗaya ta tsaya sannan ɗaya ta wuce. Yau a je a ga yadda Malam Nasir Ahmed El Rufai ya gadar, kuma yana yin hanya har zuwa sakatariyar Kajuru cikin iko Ubangiji. Kuma har ila yau a dai garin Kajurun ake gyara musu asibitoci a ward 10 cikin iko Ubangiji. Amma duk wannan bai sa mataimaki Tom Yashi ya zo ya ce a'a, ai a matsayin shi na elder, bari waldan Malam Nasir Ahmed El Rufai, mun gode da ƙoƙarin da kake yi, dan ko ba komai ka kawo ci gaban Kajuru. Sai muka bincika, ai kan ladin maganin nasa ma bai zuwa, sai dai wani zubin an yi mutuwa da ƙyar ya je ya gaisuwa. So kaga wannan ba ci gaba ba ne. Abinda mutum yayi a yaba mishi, abin da bai yi ba a fito a ce bai yi ba, sai a gyara.
Alhaji Abdullahi Lema kenan, dan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke karin haske kan waɗansu abubuwa suka shafi siyasar jihar, wanda ya ce batun adawa yanzu ma aka fara, wanda ya ce da masu tuni sun riga sun san mecece adawa tun kafin masu samu mulki. Batun da ya shafi maganar siyasar jam'iyyar APC aƙida a jihar Kaduna, Alhaji Mu'azu Labo ya ce su dai kam suna nan akan bakansu kan tsayawa aƙidar nan ta da tabbatar da cewa talakan jihar Kaduna ya samu abin da yake nema, domin sun ce an riga an kauce ga irin tafiyar da ake a matsayin jam'iyyar APC a jihar. A don haka shi yasa suka kafa wannan jam'iyyar APC aƙida domin nuna mutanen jihar Kaduna cewa a shirye suke.
Mu a Mu ba wai mun kafa jam'iyyar APC aƙida bane. Jam'iyyar APC aƙida an kafa ta tun lokacin da aka zo aka yi haɗaka kafa jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC, in ka duba aƙida, shugabanni ne na jam'iyyun da suka haɗu suka yi jam'iyyar APC: ANPP, ACN, AC da CPC da kuma PDP tawariya. Su waɗannan shugabanni su ne dai shugabannin jam'iyyar APC, kuma su ne dai muke tare da su.
Wasu na zargin cewa ku da kuke ikirarin cewa kuna kiran kawunan ku jam'iyyar ku, kuna ikirarin cewa ku 'ya'yan jam'iyyar APC aƙida ne, suna cewa ba ku da wata aƙida illa aƙidan aljihunku.
To, in ma aƙida aljihunmu ne dai mutane sun sani, in ma ba aƙida aljihu ba ne dai mutane sun sani. Saboda aƙida dai shine a ɗa ya zamanto yana biyayya ga ubansa, ɗa ya zamanto halin gidansu ɗin yana nan tare da shi. To, mu mun ga abin da gwamnatin APC gwamnatin House suke yi abu ne wanda suka baro baya a wajen jam'iyya da suka bari suka dawo jam'iyyar APC, still shi suke yi. Mu ko muna na aƙidar General Muhammadu Buhari, wanda shine shugaban ƙasarmu, wanda bai iya ba matarsa kwangila ba, bai ba ɗansa kwangila, bai ba amininsa kwangila. Saboda haka yanzu jam'iyyar APC gwamnatin House ta zama jam'iyya ce wacce ta family affairs. Mu kuma ba haka muke tunanin ta ba, saboda muna tunanin jam'iyya kowane lungu, kowane sako na jam'iyya na jihar Kaduna, yanda aka taru aka kafa jam'iyyar nan, haka a taru a samu amfanin dimokuraɗiyyar nan tare.
Wani zai iya cewa wannan kalamai da kai yanzu wani kurman baki ne. Me kake nufi da cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari baya ba matar shi kwangila, kuma baya ba na kusa da shi wasu abubuwa da suka danganci kwangilan?
To, ai kowa ya san APC Government House suna raba kwangila ne isu isu, suna ba 'ya'yansu da matansu kwangila ne da abokansu.
Amma wani zai ce wannan zargi ne.
Ba maganar zargi, an fito an bayyana wannan abu, kowa ya sani. Idan zargi ne, da na san zaka iya ce mun zargi ne ma, da na taho da evidence ina. But amma duk lokacin zaka iya neman wannan evidence ne, zan iya baka shi, saboda mun san gwamnatin jam'iyyar APC na jihar Kaduna, mun san waɗanda take wa aiki.
Mun san take wa aiki.
Ta nema gwamnati ce ta cikin gida da abokai, amma ba gwamnati ba ce ta al'ummar jihar Kaduna. Dan inda gwamnati ce ta al'ummar jihar Kaduna, akwai abubuwan da al'ummar jihar Kaduna suke so an ƙi a yi, akwai al'amuran da gwamnatin jihar al'ummar jihar Kaduna ba sa so kuma an yi. Saboda haka gwamnatin al'umma tana amfani da yawun jama'a ne, kuma yawun jama'an nan ana amfani da wakilci ne.
Amma Ma'azu Labo, ka ce wannan gwamnatin ba ta yin abin da al'umma suke so, amma an ji ko su daga cikin al'ummar jihar Kaduna sun fito suna yabawa da salon wannan mulkin ai.
Ɗaya daga cikin ƙananan yara 'yan shekara 35 nan ne da ake ba kuɗi su je gidan rediyo su yi magana, su ne suke fitowa suke yaba gwamnatin nan. Ka gaya min wani dattijo iri na mai farin gashi da ya fito ce gwamnatin nan ta yi abin a zo a gani a jihar Kaduna.
Alhaji Mu'azu Labo kenan, dan jam'iyyar APC aƙida a jihar Kaduna, ke ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar turka-turkar da ake a cikin jam'iyyar APC a jihar. Sai wasiƙun masu saurare tare da masu kallo. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito da daga Faisal B. Altine, cewa Liberty TV ke ne a bar kallona. Ina miƙa jinjina na ga gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu bisa namijin ƙoƙarin da yake yi na ganin ya ciyar da jihar Kebbi gaba. Allah ya sa mu dace, amin. Babawo Sani shi kuma cewa ya salam Liberty TV, gaskiya hukuncin da babban kotun ta shine abin da mu masu kishin jam'iyyar PDP muke fata, kuma muna yi wa shugaban jam'iyyar fatan alheri. Sako daga Babawo Sani. Shafale Kefi, jihar Nasarawa, da wa'azi ya shigo a wannan karan, cewa ya salam turbar demokradiyya Liberty TV. Allah sarki duniya ba wajen zama ba. Wata rana sai labari. Shugabanni da talakawa mu ji tsoron Allah. Na tuna ranar tambaya ne bayan mutuwa. Allah ka yi mana gata, ka samu a hanyar gaskiya. Amin summa amin. Daga Shafale Magaji Danya Musa, jihar Nasarawa. Adamu Sani shi ko cewa to mu fatanmu ganawar da suka yi ya kawo mana sauyi mai amfani, saboda Allah ne kawai ya san abin da suka tattauna da shi. Ibrahim Yarima shi ko cewa Liberty TV kuna matuƙar ƙoƙari wajen wayar da kan al'umma, musamman a fagen siyasar Najeriya. Allah ya taimake ku ya kara mana basira, amin. Daga Alhaji Ibrahim Yariman Jos. Injiniya Yahuza Muhammad maganarsa ta yi kama da wacce ake cewa kukan kurciya jawabi ne, inda yake cewa salam Liberty TV, ina matuƙar sauraron ku da kallon ku matuƙar nata da janareto na, domin Najeriya babu wutar lantarki, kuma ina muku fatan alheri da fatan za ku ci gaba da suburbuɗo mana labarai da ɗumi su. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a aiko da takaitaccen rubutu, banda barin zance, banda kuma yi ma wani ƙazafi ko ƙage. A aiko da saƙon da mu za mu karanta, ba saƙon ya dinga karanta mu ba.
Ku aiko da saƙonni da suka jibanci siyasa a shiyoyinku. Muna godiya da irin saƙonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokradiyya Liberty TV.
Wasiƙun masu saurare tare da masu kallo kenan wanda baban gida Bangis Aga ya karanto. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashe Sani Bazanga, jamuje.
Malam Talau ya ce, tangaran sayan mai kasada jihar Dodanni hukun da ya so shi. Muna cikin hidimar mu muka dai bari ka shigo filin nan, kuma gashi yanzu gaskiya ta yi halinta. Anya Malam Tinau ya ce talakawa yanzu dai sun gane. Malam Tinau ya ce tsakani da Allah talakawan jihar Dodanni to sun shiga cikin wani hali kam tunda suka bari ka shigo cikinsu. Tun asali sai da suka fara magana, tunda ka jawo maciya kwamo ko bakin tuwancan ka ce da su za ka yi hidimarka, ka koma ka kamo maciya garin rogo ko teba in an tuka mahaya kwakwa, ka ce su da su za ka yi hidimarka, kuma su ne duk naka. Wai jihar Dodanni ta kowa ne, kuma ƙasa ce ba ta wani ba, ba wani ɗan usuli na jihar. A'a, Malam Tunau ya ce yanzu me ya faru kuma mun ji ka canja, ka dubi manya-manyan mutane 'yan asalin jihar masu mutunci masu matuƙar kima, ka ce wai su ba 'yan asali ba ne, har ka faɗi usulinsu, kana ganin za ka ci masu mutunci, kuma ka manta da su tuni sun fika don sun riƙe talakawan jihar Dodanni, kowa ya san wannan. Kuma tuni su suka zama 'yan ƙasar nan na ƙwarai waɗanda ake alfahari da su a duk faɗin ƙasar, ba a jihar Dodanni ba kurum. A jihar Dodanni in ka duba sun riƙe kowa naka. Gashi nan 'yan nuna ta nuna, talakawa sun gane 2019 ta kusa zuwa.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, za ku iya turo saƙonninku ta shafinmu na Facebook, wato Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye, musamman da shirye-shiryen masu gabata, a YouTube, wato Turbar Demokradiyya. Da zaran kun nema za ku same mu. To da haka zan jara wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.